Wannan project ɗin, abin da ake ce ma tripartite project, haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da jihohin arewa guda 19 da birnin tarayya Abuja da kuma Bankin Duniya akan yadda za a samar da tallafi na ganin cewa an rage wa al'umma raɗaɗi na sauyin yanayi. Alhamdulillah, Kano tana ɗaya daga cikin jihohi 19 da ake wannan shirya arewa, wanda kuma a yanzu ni ne shugaban wannan hukuma ta Kano ACReSAL.
To, shi in muka ɗauko abun daga tushe, me ma sauyin yanayin nan? Yawa mutane ba san shi ba.
To, eh, gaskiya ne, da yawa akan ɗan samu ƙalubale. Wani in aka ce sauyin yanayi, in ka faɗa da Turanci climate change, sai a ɗauka kamar abin da ake ce ma Western agenda ne, kawai wani abu ne kamar na Bature. Amma daga lokacin da ka kira shi da ainihin sunansa na cewa sauyin yanayi ne, shi ana nufin kamar yanzu mun sani ana yin sanyi, alal misali daga wata kaza zuwa wata kaza, ko kuma zai yi wata 3. So duk lokacin da ka samu sanyin ya zo wata ɗaya, ko kuma lokacin da ake yin shi ba lokacin aka yi ba, wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma ya zama cewa lokacin zafi, ka san cewa baya wuce wata 2, sai a zo zafin ga yanda ka san ana yin shi, ɗan zafi ne da za ka ɗan nemi ruwa kai wanka, ka ɗan fita waje mai iska da sauran, sai ka zo ga zafin ya wuce duk yanda ma kake tunani. Wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma lokacin da ake yin ruwa, watannin ruwa su kama, amma sai ya ga ba a yi ruwan ba kwata-kwata. So wannan shi kan shi, ko kuma idan aka tashi ruwan sai a yi shi da yawa, shi ma wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma ya zama cewa wajaje da dama da suke da ƙasa mai albarka da sauransu ya zo ya lalace, ko babu ruwa a wajejen da sauransu, duk sauyin yanayi ne. So wannan a taƙaice aka ce sauyin yanayi shine abubuwan da ake nufi.
Kamar a ɗan cikin kamar makon da ya gabata a nan Kano, yanayin iska ya yi kamar sanyi ya zo. To bayan kwana ɗaya biyu kuma kawai sai ga aka dinga samun yayyafi.
Ya ɗauke.
Har yayyafin ma ya ɗan yi ƙarfi.
Eh, gaskiya ne.
Wanda ko a jiya a nan arewacin Najeriya wasu jihohi an samu ruwan sama kamar a jihar Zamfara.
Eh, kamar haka, ka ga ko yau sai da na ga wani yake cewa ko shuka su da su yi tun da ruwa ya dawo.
Kamar haka kenan?
In ka duba ga ko a nan Kano ɗin, under normal circumstance yanzu za ka ga cewa lokacin sanyi ya ma fara. So amma wannan delay ɗin yana nuna maka irin sauyi da ake samu a zamantakewa na ɗan adam. Kuma su masana sun yi ƙididdiga cewa shi wannan sauyin yanayin kimiyya ce a cikin shi babba. So amma ita duk lokacin da ka fasa mutane suka fahimta, za su iya reasoning da kai cewa okay, wannan abu kaza da kaza ne ya faru. Akwai abin da ake ce ma Industrial Revolution, lokacin da aka samu haɓaka na ma'aikatu daga 1950 ya fara. A wannan lokacin ma'aikatu da dama suna aiki, suna fitar da sinadarai masu gurɓata muhalli, abin da ake ce ma greenhouse gases. Wato wasu sinadarai ne da ake fitar da su ta hanyar amfani da ababen hawa ko injina ko motoci ko jirage ma gabaki ɗayansu. Sannan su kansu masana sun tafi akan cewa ƙididdiga ta mutanen duniya ta ninku sau uku daga wannan lokacin zuwa yanzu, wanda kowane ɗan adam yana fitar da iska da baya buƙatar ta. So duk lokacin da ya fitar, a tsari na zamantakewa, bishiyoyi suna cikin abubuwan da suke taimakawa wajen janye wannan iskar su kuma sake ba mu wadda muke amfani da ita. Amma sabida yadda ake samun bunƙasar birane da sauransu, wayannan bishiyoyin suna yin ƙasa. Inda suke ana cire su ana yin gidaje. Wani wajen da dajijjika ne ana cire bishiyoyi ana mai da shi gonaki. Wannan ya sa yawansu ya ragu sosai. Ko ba mu da al'ada ta cewa in mun yi gini muyi shuke-shuke a wajen ko a cikin unguwanninmu. Duk wanda yake tafiye-tafiye za ga akwai bambanci mai girma sosai a cikin irin wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu abubuwan muke samun su da yawa. Kuma duk abin da ka sani na ruwan sama, na shi ambaliyar ruwa, na waye, cycle ne. Ɗan abu kaɗan idan ka taɓa ya zama ba daidai ba, sai ya affecting wa'innan sauran da suke.
Kamar haka yana da wasu illoli?
To, in na gaya maka, ai shi sauyin yanayi, magana ta gaskiya, duk ɗaya idan ka ɗauka yana da illoli da dama. Duk lokacin da ya zama cewa, alal misali abin da na gama gaya maka cewa ɗan adam yana fitar da iska da ake ce ma carbon dioxide, wato CO2, wadda ba ma buƙatar ta. So daga lokacin da ya fitar da wannan iskar, Yana buƙatar ya shaƙi mai kyau, sai ya zama cewa ita mai kyan bai same ta ba. So ƙarshe ya shaƙi wannan ko ta haɗa ta cakuɗu da wadda ya kamata ya shaƙa ya maida ta. Ko kuma idan ababen hawa suka yi yawa, babu wani waje da yake tsaftace iska, an cakuɗe an cushe a waje ɗaya, zai zama cewa mutum yana iya ya shaƙi iskar da ba ita yake buƙata, gurɓatacciya ce. Wannan suna da illoli da dama, musamman akan abin da ya shafi lafiya. A duk lokacin da ya zama cewa su wannan greenhouse gases ɗin sun yi yawa a cikin muhallinmu, akwai abin da ake kira da binding effect. Shi wannan binding effect ɗin yana nuna cewa iska idan ta yi yawa, ɗaya daga cikin greenhouse gases ɗin nan idan suka fito, so abin da ke faruwa is that suna riƙe zafin rana. Duk lokacin da rana ta faɗo ta fito kai, za a ga cewa wannan zafin nata, wannan sinadaran da aka fitar da su, wanda mu muka fitar da wasu, wasu ababen hawa ne suka fitar da su, wasu daga ma'aikatu aka fitar da su, suna riƙe zafin. Idan sun riƙe zafin, shine wajen zaka je dum, abin da ake ce ma ɗumamar yanayi. Wannan ɗumamar yanayin tana da illoli sosai akan harkar lafiya. Misali, duk lokacin da ya zama cewa muhalli ba shi da sanyi, ba shi da wadatacciyar iska, yana zama cewa ba shi da wani daɗin da ɗan adam yake zama. Yana cikin abin da yake da abin da ake ce ma psychological effect. Kaga mutum ma yana saurin fushi in yana cikin zafi.